Haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun da muka tafi na takaitaccen lokaci. Kuma kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye ne daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Kuma kamar yadda muka shaida muku, za mu shigo da bakonmu domin taya mu sharhi kan wani maudu'i na musamman. Wadda kuma a maudu'in da za mu duba a yau shine batun damawa da matasa a harkokin shugabanci da kuma harkokin siyasa a Najeriya. Kuma bakon namun na yau shine Dr. Maina Gimba, wanda masani ne a harkokin siyasa, kuma shine ainihin shugaban gamayyar ƙungiyoyi na wato na goyon bayan jam'iyyar APC a jihohi 19 na arewacin Najeriya, kana kuma darakta a wato ƙungiya da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Dakta, barka da zuwa.
Barkanmu dai.
Alhamdulillah.
Madalla.
A to, kamar yadda na shaidawa masu kallo, batun da za mu dubi da shi shine batun damawa da matasa a harkar siyasa. Da farko, idan muka duba a nan Najeriya yanayin yadda ake tafiya da matasa a harkokin shugabanci da kuma harkokin siyasa, idan muka kwatanta da sauran ƙasashe na duniya wadda aka ci gaba, ya za ka kwatanta matsayin da Najeriya take wajen damawa da matasa a harkokin shugabanci ko harkokin siyasa?
To, a farko abin da nake so in yi magana akan tambayar da kai game da su matasa, idan ka duba bambancin yana da yawa, ko kuma ba za ma a kwatanta ba, saboda a Najeriya matsalar da matasan ke fuskanta ita kadai ƙalubale ne wanda ta ishe su. Farko shine maganar siyasar ubangida, wanda ita ne ta kashe matasan kwata-kwata, ya zama matasan ba sa iya fadawa harkar siyasa, ba ma sa sha'awar masu shiga harkar siyasa, saboda ya kai matsayin idan kai ba kowa bane, ko kai ba wani bane, kai ba dan kowa bane, babanka bai taɓa yin minista ba, ko bai zama gwamna ba, ko bai riƙe wani babban mukami ba na gwamnati a jiha ko a tarayya, to baka da damar da za ka iya kaiwa a baka wani mukami a gwamnatance yanzu, sai dai in rabon ka rantse. Amma mafi yawa matasan abin da suke kokawa a kai kenan, wanda wannan abun shine halin da yanzu haka musamman matasan arewacin Najeriya. Za ga matasa da dama a arewan Najeriya, wanda daga nan ne ni na fito, za ka tarar da su gashi sun fito suna da dukkan qualities ko dukkan su ka'idoji ko sharuɗa da ya kamata su cika, sun cika, da ya kamata a ja su a ba su dama, amma za ka ga ba a iya ba su dama. Sai ga an ɗauko waɗansu wanda ma ba a san su ba, ba mu san su ba, kuma ba ku san su ba, jama'a ba su san su ba. Sai ga irin waɗannan ne shafaffu da mai, su ne ake iya ba su mukamai, wanda su ba su san laluran waɗannan mutanen ba. Wannan shine halin da muke ciki. Amma ka kwatanta da wasu ƙasashe, ai ba haka bane. Idan ka duba irin su France da sauran wasu ƙasashen duniya ma, nan Afirka ma da dama, za ga duk inda matasan suka shiga tsakiyar gwamnati, za a gwamnatin tana samun ƙarfi, kuma ana ƙara ƙarfafa matasan gwiwa, ko da ta ɓangaren karatu. Za ga matashi ya dage yana ta yin karatu saboda ya san in ya kammala akwai mafitarsa a gaba. Amma mafi yawa za ga matashi ya gama karatu, sai ga da ƙyar ya samu wuri ya ɗan raba, ai ta fama abin da har ya zo ma sauran matasan da ke baya sai su riƙa tunanin cewa ma to ai kamar ma ɓata lokacin su za su. Duk da yake bai zama dole sai in kai karatu sai ka samu aikin yi ba, a'a, kana iya kama sana'a.
So akwai masu ganin cewa su matasa, idan ka duba musamman a arewacin Najeriya, za ka ga duk wani wato matsala ko kuma ce batun da ya shafi bangar siyasa ko amfani da su lokacin siyasa ko lokacin yaƙin neman zaɓe, za ga yawanci matasa ne a arewacin Najeriya. Wasu na ganin cewa hakan ko wataƙila shi ya sa wato 'yan siyasa ba sa jawo su a jiki ko a sa su a harkar shugabanci ko harkar siyasa a Najeriya. Shin ka yarda da wannan batu?
A'a, da zan yarda da wani a ciki. Akwai su matasan sun kasu kusan kashi uku ne zuwa biyu. Akwai 'yan siyasa matasa wanda suna da karatunsu kuma suna ƙoƙarin tallata iyayen gidan, misali a social media da gidajen talabijin da rediyo kamar haka misali. Amma akwai kuma matasan da ka san cewa waɗannan matasan su ne 'yan bangan siyasa, wanda kullum ana yaƙi da wannan harka ta bangan siyasa. Za ka tarar da su waɗannan su suna 'yan shaye-shaye ne ma, 'yan sare-sare ne sa, 'yan sace-sace ne su. Akan ɗauko irin waɗannan domin ɓata wuri.
Ko a yi sare-sare a kori jama'a daga wurin zaɓe, ko a zagi jama'a, ko a ci musu mutunci. Irin waɗannan matasan su ma daban. Amma matashin da ya karatu, ya je ya gama makarantar shi ta primary school, ya je secondary, ya tafi university, ya gama karatu, ya dawo, kana tunanin wannan matashin ai ka kira shi ma zai yi bangan siyasa, ai ka jahilci lamarin misali. Ai bai kamata ma su kira irin waɗannan matasa da irin wannan lamarin ba, saboda waɗannan matasa masu ilimi ne da ya kamata ko dai a taimake su da jari su kama kasuwanci, ko kuma a ba su dama da ayyuka da ake da shi na gwamnati su shiga a dama da su. To amma za ka tarar da irin waɗannan matasan ga su nan zube. Yanzu a arewacin nan namu na Najeriya za ka tarar da matasa miliyoyi ga su nan zube, ba su da ayyukan yi, kuma sun gama karatun suna zaune. Irin waɗannan matasan barazana ne ga gwamnati nan gaba.
To akwai kuma idan wai an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, akwai kuma masu ganin cewa fa su 'yan siyasar da suke ta kan mulki misali, ko suke harkokin siyasar dumu-dumu, su waɗannan matasa da ake amfani da su wajen bangar siyasa, kamar ana ganin wasu 'yan siyasar masu suke ƙara ma tunzura su su shiga cikin wannan harka. Misali wajen yaƙin neman zaɓe akwai zargin da ake cewa akwai 'yan siyasar da suke kawo, suke ba su kayan shaye-shaye ko makamai da dai sauransu. Ba ka ganin watakila su 'yan siyasar kansu ba sa misali jawo ko nuna wasu matasan ga hanyar da ya kamata su bi domin su samu a dama da su a harkokin?
To irin waɗannan, duk wanda zai kira ka kayi bangar siyasa, farko abin da za ka nuna masa ya haɗo da ɗan shi ku tafi, saboda kaga ba zai kai ɗan shi ba. Duk inda kaga bai kai ɗansa ba, to kai ma bai kamata ka kai kanka wajen ba. Ka yi haƙuri da inda Allah ya aje ka. Saboda maganar ka 'yan siyasa da ke sa matasa, akwai haka, mafi yawan 'yan siyasa na sa matasa harkar bangan siyasa. Wannan wani abu ne wanda ya zama kusan ruwan dare duka jihohin nan. Zaka tarar matasan suna yin wannan harka na bangar siyasa. Kaga matashi duk ya lalata kanshi, daga ƙarshe ya koma ya zama ma abin tausayi, saboda babu wani alfanu, babu wani ci gaba, babu wata nasara ga bangar siyasa in ba da na sani ba. Saboda idan ka tsaya ka lura, matasan da ina ma ga wanda ya ilimi, ballantana wanda bai ba an saka bangar siyasa. Idan ya ci zaɓen, kada ka manta ko kada mu manta, ba ta kai yake ba. Waɗanda zai ba ayyukan shi in ya samo daban suna nan, kila ma ba su da katin zaɓe, kila ma ba da su aka yi, ba su ma zo rumfar zaɓen ba, suna gida, suna cikin gida, suna kwance a AC. Lokacin da aka gama ya ci zaɓensa, irin waɗannan zai riƙa ɗaukowa yana ba su mukamai. Wasu ma ka ga jihar kuɗa, sai ka riƙa tunanin wannan dama ɗan nan jihar ne, baka ma san shi ba. To san da aka yi ta rugunsumin zaɓen har aka ci, har aka kai ga nasara, shi ɗin baya nan.
Baka taɓa ganin sa.
Baka taɓa ganin sa ba. Amma sai ka ga suna ake ba manyan mukamai na gwamnati. Su kuma wanda suka wahala, suka sha wuyan zaɓen, suka fito ba dare ba rana, suka bi lungu da saƙo, ƙauyaku, wurare daban-daban, suka bi rumfunan zaɓe, suka tabbatar da nasararka, sai ka ga waɗannan ma ba ta su kake ba, ballantana wani can ɗan jagaliya, ɗan bangar siyasa wake ta shi.
Idan aka duba wasu ƙasashe da suka ci gaba, musamman ƙasashen yamma, za ka samu ba wai batun ma damawa da matasa a harkokin shugabanci ko siyasa ake ba, a'a, harkar kanta a hannun matasan take na ƙasar, wanda za ga shi kansa daga kan shugaban ƙasa har kan mukarrabansa da gwamnati da sauran, za ga yawancin su matasa su suke tafi da wannan harkokin, saɓanin misali a nan Najeriya. To shin me ya kamata misali su matasa su yi domin ganin cewa ana tafiya da su, koko ɓangaren su shugabanni, wadda ake ganin kamar misali a nan Najeriya za ga yawancin shugabannin masu manyan shekaru ne, masu ƙananan shekarun 'yan kaɗan ne? Me ya kamata a yi domin ganin cewa an yi koyi da irin waɗancan ƙasashe domin mai da tafarkin siyasar kanta ko shugabancin a hannun matasa, ganin cewa su ne manyan gobe?
Eto, a farko shine su matasan su san waye su da farko. Idan suka san waye su, suka yi ƙoƙarin haɗa kansu wuri ɗaya. Shi yasa duk ƙoƙarin da muke yi shine mu haɗa kan matasan arewa, misali inda na fito nake yawan magana, da kuma ma Najeriya gaba ɗaya, mu haɗa kansu wuri guda. So idan matasa suka haɗa kansu wuri ɗaya, to suna iya samun ƙarfin da duk ba a yi zato ba, kuma su kai ga nasarar da ya kamata. Sannan abin da muka rage wanda mu a arewan ba mu yi, wanda ya ja ya ake ƙara jawa matasan koma baya, shine a duk lokacin da wani gwamna ko wani sanata ko wani ɗan majalisa na jiha ko na tarayya Yake buƙatar ƙuri'ar matasan da jama'ansu, sai ka ga kawai sun bi shi a kai tsaye, an yi masa hidimomin gaba ɗaya har ya kai ga nasara. Babu wani rubutu da lauyoyi da ake. Misali, kaga in ka duba a kudancin Najeriya, su suna da yarjejeniya. Za ka zo unguwa, za ka maganan zaɓe da jama'ansu, za su ɗauko takarda da biro da lauya a rubuta a yarjejeniya: in ka ci wannan kujeran, za ka ba mutum kaza aiki. Za ka ayyukan ma yanzu ya zama kamar siya ake, Allah ji kiyaye. So irin waɗannan abin shine muke fama da shi. Mu ba mu da wannan yarjejeniya. So ya kamata muna da waɗannan abubuwan wanda yanzu haka muna ta ƙoƙarin ganin matasan sun gane haka. Ku zauna da shi, ku yi yarjejeniya. Idan ka ci sanata ne kai, a ko kana wakiltar, ba mamaki a ce ƙananan hukumomi bakwai ko takwas a jihar ka. To a wannan ya gama a ce kowace ƙaramar hukuma za ka iya samar wa mutum 20 aiki daga matakin jiha zuwa ƙasa gaba ɗaya. A ce ka samar wa mutum 20 ayyukan yi wanda za su dogara da kansu, su taimaki kansu, su taimaki na ƙasa da su wanda suka sa suka zaɓe ka. So irin waɗannan idan kai kaga misali local government takwas, mutum 20 20 so takwas, kaga zai baka mutane da yawa, wurin mutum 100 da wani abu. To mutum 100 da wani abu in ka taimake su a wannan shekarar, wata shekarar ma in ta zo kai ƙoƙarin haka, zaka ga an rage masu zaman banza. Zaka ga wannan matasan da suka yi karatu sun samu dama. Zaka ga su ma sun gane taimakon su aka yi, nan gaba su ma za su taimaki wani. Amma baka taimake shi ba, baka ba shi dama ba, matashi ne yana ta zaune har an kai ga wani matakin da Allah ya kawo sai ya zo wani wuri, ba zai ganka da daraja ba, ba zai ganka da kima ba. Ba zai na tuna ka tuna min da wani magana. Akwai mutumin da muka zauna aka ba shi dama har ya kai matsayin ya riƙe ƙasa gaba ɗaya a matsayin shugaba na NNPC, amma ya zo ƙarshe bai taɓa samarwa da ko mutum guda aiki ba har ya tafi. Sai bayan ya tafi da shekaru ya zo kuma ƙaramin ɗansa ya zo yana neman aiki da za a bashi, ya tura shi wurin a inda yake tunanin za a bashi aikin, ya kira waya ma ba sa ɗaukan wayarsa.
Saboda shi
To saboda bai taimaki wani ba. In baka taimaki wani ba, kana da baya, kai ma bayan ka ba wanda zai duba ta. Mulki ba wani abu ba ne tabbatacce. Duk abin da ka riƙe yana da iyakan lokacin da zaka tafi. Allah ne bai da iyakansa, amma duk wani abu da ka riƙe da iyakansa. In lokacinsa ya zo, ko na shiga ko na fita zaka yi, kamar zuwa duniya ne da barinta.
Kenan kamar akwai ƙarancin kishi kenan a ɓangaren arewacin Najeriya.
Akwai ƙarancin kishi ga shugabannin, ga mutanensu, saboda akwai abubuwa da suka faru wanda in muka dube su sai mu dinga tausayawa kanmu. Misali, ta wasu bangarori mukan tausayawa kanmu wanda mun ba da lokacinmu, mun ba da dukiyarmu, mun ba da rayuwarmu gaba ɗaya. Akwai wuraren da bai kamata a shiga ba saboda hatsarinsu, saboda yanayin tsaro da muke fama da shi. Mun shiga mun fita, an kai ga nasara. Tun daga zaɓen shugaban kasa zuwa zaɓuɓɓuka da muka gabatar a Najeriya, babu inda ba mu shiga ba, kuma babu inda ba da mu aka je ba, kuma babu irin gudunmawar da ba mu ba da ba wanda ake buƙata ga ɗan siyasa.
Wannan shi ya kawo ni ga tambayar da ma nake so na yi maka, shine a kwanakin baya kafin a kafa ita wannan gwamnati an ta kiraye-kirayen game da a naɗa ka ministan matasa, wadda kuma daga baya abin ya zo a bai yiwu ba kafin a baiwa ita wannan Jamila Bayo ɗin. Shin hakan ya wato sa ya sanya maka gwiwa, ko kuma dai har yanzu ana nan ana kan fafatawa, ana gwagwarmaya?
To, abin da muka sani shine, kasan shi ne ma shi ne namu, amma shi arziki na Allah ne, kuma lokaci an ce bako ne, yana iya zuwa a lokacin da baka tsammace shi ba. A lokacin da aka yi ta wannan maganganu cewa za a ba Dr. Maina ministan matasa kaza kaza, ni ma na gani yadda kuka gani haka na gani a gidajen talabijin, haka na gani a jarida ana ta magana. To daga baya, bayan mun bibiya, an kira mu mun zauna, an tabbatar da cewa har an kai ga matsayin da muke tunanin za a ba da, saboda duba da yadda matasan arewa suka taso. In ka duba kusan a arewacin Najeriya mu muke da kashi 83 na matasa a Najeriya gaba ɗaya. So a kowace jiha akwai wakilan matasanmu da muke da su na coalition na support group na APC gaba ɗaya. So wanda wannan mutanen suka tashi suka zo Abuja, suka zo APC party na Abuja headquarter, suka zauna, suka yi tarurrukan, sun yi taro ya kai sau biyu a wurin, har aka karɓe su da hannu biyu.
Daga baya muka yi ta nazarin cewa za a ba da, sai muka ji kuma wani abu daban, an ba ita Jamila Ibrahim Biu minista na matasa, wanda a wannan lokacin shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu baya kasa, baya Najeriya lokacin. Sai muka ga an ba da sanarwa a ranakun da ba a cika ba da sanarwa irin wannan ba, shine ranar Lahadi. Mu kuma muna tunanin cewa za a ba da sanarwar mu ranar Tuesday. Muna ta jira, sai muka ji ranar Lahadi kawai an ce an ba ita Jamila Ibrahim Biu minista na matasa a matsayinta ta mace. Duk da yake mu ya saba a irin tunani irin namu na mutanen arewa, arewan arewa, muna tunanin cewa a ɗauko mace wadda take mai rauni misali a ɗora ta akan shugabancin maza, wanda waɗannan mazajen akwai ire-iren mu, misali ba ni ba, akwai ire-iren mu da yawa. In ka bi dukkan arewa nan tun daga North West, North Central, North East, idan muna zakulo maka matasa wanda ba ma maganin ministan matasa ba, in kasan ka ce su riƙe, wallahi suna da capacity da za su riƙe shi. So suna da ilimi, suna da hankali, suna da natsuwa, suna da damammaki da za su iya kawo ci gaba ta kowane ɓangare. To sai muka ga ba haka aka yi ba. Amma duk da hakan wannan mu bai kashe mana gwiwa ba ga biyayya ga ita jam'iyya da kuma shi shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu. Kuma ita wannan matashiya da aka bata, muna mata fatan alkhairi. Duk da yake a bayanin da muke samu, ita bata san Kaduna ba, bata san North West ba, bata san North East ba, bata taba zuwa ba. Inda ta taba sani a arewa kawai Abuja. To an ɗauko ta misali an bata mukamin da ya kamata a ce an ba ɗan tsakiyan arewa. Misali an ɗauko mutum daga North West an bashi, ko daga North East an bashi, ko daga North Central, ba za mu ji damuwa ba. Amma ita misali kaga an ɗauko ta daga jihar Kwara, shi wannan Olawande an ɗauko shi daga Edo, Akure kenan ko, an ɗauko shi daga can an kawo shi. So duka waɗannan ba matasan da mu muka san su ba ne misali, ba matasan da muka zagaye ƙasa da su ba ne, ba matasan da muka yi zaɓe muka shiga wuraren da ya kamata muka kawo Bola Tinubu. Kaga misali coalition na support group ta ba Tinubu ƙuri'a 1,674,000 shi daga arewa. Duk wanda zai baka ƙuri'a a yadda muka san Tinubu, ƙuri'a 20, ƙwara 20 in zaka basa ba zai wasa da kai ba. Amma an kai matsayin wannan coalition ta ba da ƙuri'a kusan miliyan 2. Amma a yadda muke ciki yanzu a wannan coalition na support group na APC na 19 Northern State, babu mutum ƙwara ɗaya da ya samu mukami a matakin ƙasa, babu shi.
To hakan na nuna cewa kenan an yi watsi da ƙungiyoyin ko?
Eh, mafi yawa ƙungiyoyin sun zama kamar wani wata ma'aikata ce na talauci. Misali muke maka, matasan sun rasa gaba, sun rasa baya, tunanin su kawai ta ina za su samu fita. Mu da muke shugabancin su misali, zaka tarar matasa na ta kiran mu, kowa na tunanin cewa gobe jibi, gobe jibi, masu fatan alkhairi, ana ta ƙoƙari. To hasali sai muka ga su waɗansu ma matasan da aka ba su mukaman kuma ana anshewa. Misali idan ka duba a irin su ga wannan da aka bashi North East Development Commission ɗin nan, dan Gombe ɗin nan.
Hashidu.
Amma matashi ne kuma yana da ido, yana da dama na taimakon al'umma, amma sai muka ga an cire shi an kawo wani. Sannan kuma aka zo ga ita Maryam Ibrahim, Maryam Shatima, Maryam Shetty, aka zo ita ma gata. In ka je Gombe akwai irin su Baban Gida Malabu, waɗanda duka matasa ne wanda ya kamata a taimaka. In ka je Maiduguri, su Haruna Jidda Umar, wannan duka matasa ne. Idan ka je Kaduna, ga su injiniya na dukkan su matasa ne, Injiniya Idris Musa, wanda duk inda ka kai su za su riƙe kuma za su yi abin da ya kamata. Amma sai ya ga gashi an ba su mukaman, wata sai an zo ma sai a karɓa daga hannunsu, ba kuma rashin iya, a'a, saboda ba su da ubangida.
To dama ina son yi tambaya kan wannan ka baicin naka misali da an yi kamar za a yi, kamar za a yi, kuma sai ka ga ba haka ba. Akwai wasu ma kamar da kawo Maryam Shetty da shi wancan Umar Hashidu da dai sauransu, da akwai wata hukuma ma na manta, an ba da mukamin sannan aka zo aka canja.
Eh, FERMA ne.
Yauwa, FERMA haka. To misali irin hakan yana faruwa a ita wannan gwamnatin, daga ina ne to kake ganin wannan matsala take? Shin na iya cewa kamar akwai masu juya al'amura kenan saɓanin shi shugaban ƙasa, tunda ka ce shi shugaban ƙasa ko ƙuri'a 20 ka bashi baya wasa da ita?
To eh, mu gaskiya mun fara tunanin haka. A tunanin da muke, musamman mu 'yan arewa, mu mun fara tunanin cewa akwai waɗansu wanda suke juya gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ba shi ba. Yawa dalili kuma shine A lokaci lokuta da dama da ake naɗa wasu mukamai, zaka ga shi Bola Ahmed Tinubu ma baya kasan. Sai mu ji an ba wannan, an ba wannan, duka sai ga South West, South West, South West. Su yan North West ba a ba su, North Central ba su cika samu ba, North East ma gaba ɗaya an rufe su complete, ba ma sa ciki. Menene duka irin wannan? Wannan shi ne abin da yake faruwa da to matasan gaba ɗaya sun ji tsoro akan haka. So mu tunanin da muke yi akwai haka din, saboda akwai tunanin da muke wanda kwanaki a jarida mun gani a kafafen yada labarai cewa ana zargin waɗansu daga cikin mukarraban gwamnatin Bola Ahmed Tinubu waɗanda su suke assasa irin waɗannan abun, har ana zargin akwai masu amsan maƙudan kuɗaɗe kafin su ba da mukami. Ya zama kaga kamar ma abun saidawa ake. Yanzu misali kamar ni haka da nake gona gona, misali ka gani mutumin ƙauye ne, mutumin Kaduna, mutumin karkara ne, a misali nake maka, sai a zo a ce ni yanzu ana neman 1 billion a wurina kamin a bani minista, ko kuma ana neman 300 million a wurina a bani minista. Ina na ganta? Idan ina da ita ma ba zan nema ba, ba ma zan je ba, ni ma sai in tura waɗansu in tattara in koma ci gaba da noma na, duk da yake noman shi ma yanzu ya taɓarɓare. Allah shi kiyaye.
Amin. A to kamar misali tun daga matsaloli da ka zayyano da ke faruwa da matasa a Najeriya wadda shi ke hana su wato taka muhimmiyar rawa a ɓangaren siyasa ko harkokin shugabanci a Najeriya. Shin wannan yana nuna cewa kenan su wato wadda suka manyanta a siyasar, wadda su ya kamata su jawo matasan, su ne ba sa so su saki ragama wasu matasa ɗin, ko dai me hakan ke nufi?
To kaga shi matashi ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa, idan ya samu wata dama da gwamnatin ƙasa za ta yi da shi, to za ka tarar daga gwamnoninmu na Arewa, za ka tarar daga shugabanninmu na Arewa waɗansu mafi yawa sai ka tarar ba su iya ba da recommendation a ɗauko ba ai gawa ne, ai yayi, ka bashi ko a bashi, ba za su iya ba.
a ce ga
Mafi yawa sai kaga kamar tsoro suke ji, ko a'a suna ganin abin ka suna mai kallon wani baya baya kamar ƙauyanci ne, ko suna ganin a'a kamar gara su kai. Yanzu akwai lokacin da aka yi magana na ɗinnan, akwai gwamnan da ya ce a'a ga kanin shi gara a kai wani. Ka gane?
Sun so kansu.
Duka so kai kenan. So mafi yawa daga shugabannin namu ne a Arewa ba su iya ba da dama shi wannan matashin ya kai ga wannan nasarar da ake buƙata, ba sa iyawa, saboda suna da son kansu, suna son zuciya. Su babban abin da suke tunani shine a ba nasu na jikinsu, wanda wannan na jikin nasu shine suke ganin daidai. Amma wancan da yake ba dan kowa bane, baban shi bai taba zama gwamna ba, baban shi bai yi minista ba, bai yi dan majalisar jiha ba, balle majalisar tarayya, a matashi ne amma yana da dama da zai kai ga wannan matsayin, ba za su taimake shi ba. Amma ɗan kaɗan daga ciki suna iya wannan ƙoƙarin.
To in dai misali har aka ci gaba da yin hakan, me kake ganin makomar ƙasar kanta in dai har ana ci gaba da yakice matasa ba a jawo su?
To su dai matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Wannan kuma tarihi ne tun daga zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abubuwan da za a yi akan sa matasa a gaba, saboda su ne suke da jini a jika, tunanin dukansu yana zuwa daidai. Duk matashin da ya kai shekara, a misali a likitance idan ka duba za ka ga an ce matashin da ya kai shekara 42 zuwa da uku ya mallaki duk hankalin da ake buƙata ya mallaka, sannan zai iya riƙe kowane mukami kuma zai iya gabatar da dukkan abubuwan da ake buƙata saboda cikar hankalinsa a kowane ɓangare. A addinance ma ya kai, a ma'amalance ma ya kai. So rashin sa irin waɗannan yana iya kawo cikas ga naƙasu ga gwamnati. Sannan tunanin da muke tunani nan gaba, matasan nan da kake gani da su ne ake amfani ta kowane ɓangare. Duk ilimin matashi, kamar yadda na ce masu ilimi, duk ilimin matashi ana kai matsayin da ake ƙura mutum shi ma ya taso don nuna cewa ba a yi masa adalci ba. So lokacin kuma za a haɗu da jahilai da masu ilimi, sai a tunzura abin, sai ka ga mafi yawa matasan ana amfani da su wurin ayyukan ta'addanci a wurare daban-daban wanda zai iya kama gwamnati cikas, kuma ba ma fatan haka.
To tun da yanzu za mu ce farkon gwamnati ne, ba a yi nisa ba, tun da ba a wuce wata 5 ana na shida ba. Shin kuma ka irgo irin matsalolin da misali ko matasa za mu ce kuka farga a wasu, musamman matasan Arewa, me kake ganin ya kamata misali A samu sauyi tun da dai ba a jima da kafa gwamnati ba?
To, a mu abin da muke kira ga gwamnatin tarayya, musamman shi Alhaji Bola Ahmad Tinubu da kuma gwamnoninmu na arewacin Najeriya, da su ƙara zage dantse, ma'ana su ƙara jajircewa, duba da yadda yanzu gwamnatin duka-duka bata wuce wata 6 ba, tana cikin wata na shida da zabanta. To, in ka duba za ka ga su kansu ministocin da aka nuna ba su wuce wata 3 ba su kuma. To, ba laifi akwai hoɓɓasa da gwamnatin ta fara yi, wanda idan mu muka duba wannan abin za mu iya bata uzurori a wurare da dama, duba da gwamnatin baya yadda ƙasar ta durƙushe a baya. Misali, yanzu a ya samu ƙasar ana ƙoƙarin ceto ta ne daga wani hali da ta shiga. Kaga na farko, kamar bayanin da shi shugaban ƙasa ya yi na ba da ilimi kusan kyauta ne, ba kyauta ba, amma dai taimako ne mafi girma da a tarihin Najeriya ba mu taɓa ganinsa ba, ni ban gansa ba. Shi ne maganan wannan TETFund da aka yi cewa Ɗalibi ko kana da dama ka je ka karɓi kuɗi daga wannan asusun raya ilimi, Ka yi karatu.
Maganan ba da bashi. ka yi karatu.
Idan ka gama karatun ka samu aiki, kaga ƙa'idar da suka ce ka samu aiki, sai ka riƙa biyan gwamnati, a riƙa cirewa daga albashinka har ka gama biyan kuɗin wannan karatu da ka yi. To, na farko dai an taimake ka, ka cire jahilci. Na biyu, wannan ilimin ka riga ka same shi, to biyan wannan kuɗin bai zama wahala ba. Wannan an yi haka, musamman mu matasan arewa da mu ne kusan koma baya a harkar dukkan abubuwa na ilimi da ake fama da shi. Wallahi in aka yi mana haka kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, kuma na ga abin ya fara ma, in Allah ya yarda za mu samu jin daɗi, kuma matasan za su yi ilimi. Kuma akwai yiwuwar in Allah ya yarda, kamar yadda muka ga yanzu waɗansu sun fara shiga gwamnatin, za su yi ƙoƙarin janyo matasa 'yan uwansu a jika domin ba su madafan iko, su ma su janyo na ƙasa da su, a gudu tare a tsira tare.
To, kamar a kiran da misali kake wa gwamnati misali game da su kansu matasa ɗin, kiran da kake musu, ganin cewa a jawabin da shi shugaban ƙasa ya yi, ya nuna cewa ya kawo hanyoyi da dama wadda yake so ya taimaki matasa, musamman wajen ba da jari a yi kasuwanci, wajen noma, tunda matasa ma suna noma, watakila kayan noma ne ba su da shi, wadda kuma wasu alkawuran ana ganin sun fara kamar yadda aka faɗa na wannan bashi, amma akwai saura wadda tukuna ba su zo ba. Shin wane kira kake ga shi shugaban ƙasa?
To, a kaga misali, lallai ka yi magana mai ratsa jiki, maganan noma. Kaga a Najeriya muna da, ma'ana kaga akwai Bank of Industry, wanda mafi yawa Bank of Industry zaka tarar kashi 99 mutanen kudanci ne ke amfana da shi mafi yawan shi. Akwai Bank of Agriculture, wanda mafi yawa kashi 99 'yan arewa ne suke amfana da shi, saboda noman nan da ake na noman damuna, noman rani, noman wa, duka a arewa ne ake amfana da shi. To, sai ya zama wannan banki na manoma baya amfanar da mutanen arewa komai. Babu wata nasara da wannan banki yake kawo mutanen arewa. Bankin ma na manoman ba ma ya taimaki manoman ba, a'a, ma'aikatansa ma ina ganin yanzu haka maganan da nake da kai sun kusa wata 2, sun shiga na uku, babu albashi. Me ya amfaninsa? Babu albashi.
Kenan albashi ma babu, bare kuma a ci
Balle a taimake su. Sannan a 2022, kafin Buhari ya tafi, shugaban kasa Buhari, akwai kuɗi da aka sa a bankin manoma naira biliyan 10. Sannan kafin biliyan 10 an sa biliyan 15 a wancan baya kafin a sa wannan biliyan 10. Dukkan waɗannan abubuwan fa babu wani program, babu wani empowerment da wannan banki na manoma ya yi don taimakon mutane. Maganan Anchor Borrowers ma da suka babbada, idan yanzu misali ka gani na je Maiduguri kwanan nan misali, a Borno za ka tarar babu wani abu wanda wannan bankin manoma a sun ce sun bada Anchor Borrowers misali, a inda suka ce sun ba da, babu abin da aka ba da a wurin. Noman da ake ci an yi a wurin ba, ko shuka kwara ɗaya ba a sa a wurin ba. To kaga misali wannan ma, kamar yadda na ji sanatan Maiduguri na magana, scamming ne wannan.
Wannan an yi scamming din mutanen Maiduguri ne. Kuma ya kamata kaga misali EFCC da ICPC su binkici wannan banki na manoma domin su gane hatsarin da bankin ke neman jefa mutanen arewa. Saboda maganar noma arewa yanzu fa muna rani ne, muna kaka ne, kakan abinci ne yanzu. Amma ka je ka tambayi masara, masara da muke noma ta arewa, sai ka je gaida mutum ma ya baka buhu 2, buhu 1 kyauta. Amma yanzu ₦35,850 take.
A yanzu ka
35,850, haka buhun masara ya koma. To yanzu muna kaka kenan, idan aka wuce kaka aka shiga kuma nan gaba sai nawa? Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan banki na manoma da ake tunanin zai taimaki matasa, matasan nan su yi noma, sai ya zama a'a, loan din da ake magana za a ba da sai a ware a ba waɗansu ma wanda ma ba su san noman ba kuma ba noman suke ba. Ƙungiyoyin manoma, ƙungiyoyin manoman nan da muke da su a arewacin Najeriya, sai zama waɗannan ƙungiyoyin manoman ma ba sa amfana da komai mafi yawansu, sai waɗansu da aka ware za ka tarar an ba su kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen suna juyawa tsakaninsu da shugabannin bankunan, wanda babu wani amfani a ciki. Kuma mutanen bankin na kuka, su manoman suna kuka, ta yaya za a taimaki mutanen arewa haka, wanda noman nan shine muka dogara da shi? Ka je kudancin ka gani, wannan Bank of Industry, idan ka ga yadda yake taimakon ƙananan kamfanoni da masana'antu, wallahi sai ka mutu ya dawo arewa ya kuka. Kamfanin pure water, kamfanin duk abin da ka sani, in ka buɗe daga kudanci, in ka je wannan banki za su tambaye ka, in ka cika ka'idojin da suke buƙata za su taimake ka, za su baka domin ka ɗaga ka taimaki 'ya'yansu, ka ɗibi 'ya'yansu aiki. Amma yanzu a wannan Bank of Agriculture da ke nan arewacin Najeriya, bankin manoma kenan, zaka akwai lokacin da aka tara Fulani da mutanen gari Hausawa, aka cika da sauran kabilu, za a karɓi wannan abun nan. Mutanen sun cika dukkanin ka'idojin da ya kamata, amma a duk ka'idojin da mutanen suka cika babu mutum guda da aka bashi. Ƙarshe haka suka koma, kuma wannan kuɗi yana nan kuma ba a basu ba. To gwamnati ya kamata ta bincika ta ji inda wannan abu yake.
Ma'ana kenan ita gwamnati ma kanta hankalinta ma bai je ga shi wannan.
Bai kai ga wannan wuraren ba. Kuma wannan noman, in matasan nan suka koma suka riƙe noman nan, za a samu zaman lafiya, tsaron ma da ake buƙata zai samu, matasan kuma za su samu abin da yake buƙata, za su ke buƙata. Sannan za a rage zaman kashe wando. Barazana da gwamnati take fuskanta na rashin tsaro da rashin cunkoson matasa a cikin birane zai rage, za a samu sauƙin rayuwa, sannan an taimaki al'umma. Kuma alƙawuran da aka ɗauka maganar noma, wanda da shi ne muka dinga kamfen na shi Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wanda ni ina cikin wanda na ƙware wajen yin kamfen ɗinsa a gidajen talabijin da rediyo da jaridu na online. Mafi yawa abin da muke magana shine zai taimaki mutane ɓangaren noma, ɓangaren tsaro, ɓangaren to tsaron alhamdulillah yanzu ya fara samuwa, saboda yanzu kaga zaka tafi daga Kaduna zuwa Abuja, zaka tafi hankalinka a kwance. Daga nan zaka je zuwa Maiduguri, hankali zaka samu sauƙi. Duka wannan abubuwan da ake samu na da wanda ya zama na kullum kullum ya rage, ba kamar da ba. Inda ake zuwa ana ɗaukar mutane na kullum kullum ya rage, zaka ga an yi wata ɗaya biyu ba a yi waɗannan abubuwan ba. Kaga an samu sauƙi kuma an samu canji a wannan ɓangaren. Amma kira mu ga gwamnatin tarayya da kuma wanda abubuwan ya rataya a kansu, wannan banki na manoma lallai sai an bincike shi domin a tabbatar da bayanin da mutanen ma'aikatan wurin da suke yi, da bayanin da matasan arewa suke yi, da bayanin da na ji video clip na Kaka Shehu, wani sanata daga Maiduguri Central, yana magana cewa duk abin nan da ake magana an kai Maiduguri daga bankin manoma ba a kai shi ba. So ya kamata lallai lallai a ɗauki matakai akan shi.
To daga ƙarshe, wani kira za ka yi wa su musamman mambobin ƙungiyoyi na goyon bayan jam'iyyar APC, wadda a ɗazu kake cewa har yanzu tukuna ba wata takamaiman mukami wadda za a ce ga wadda aka ba da daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi?
Ne to a kiran da zan yi shine mu ƙara haƙuri kuma mu ƙara zama masu biyayya ga gwamnati da kuma jam'iyyar mu ta APC. Sannan kuma kada mu bar wannan abin ya zama ya kashe mana gwiwa. Idan mun duba, akwai shugabanni a baya wanda zan iya kira kamar shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacinsa, ya fito takara ya kai so nawa bai ci ba, ya fito takara so nawa bai ci ba. Na ɗaya jam'iyyar adawa Alhaji Atiku Abubakar ya fito takara kusan so nawa har yanzu bai ci ba. Bai kashe mai gwiwa ba, bai damu ba, kuma suna ta tunanin cewa gobe za su yi nasara. So haka ake dagewa. Da haka kullum mukan gaya matasan a kowane lokaci ana iya yin nasara. To da haka mu yi haƙuri, nasarar mu tana gab da mu. Kuma in muka kai ga wannan nasara, Allah ya ba mu ikon taimakon na ƙasa da mu.
Waɗanda suka ba mu goyon baya, suka ba mu ƙuri'arsu, suka ba mu goyon bayansu da dare da rana, muka kai ga nasara, aka ɗora wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ga kujeransa, sannan muka ɗora gwamnonin jihohinmu da ƙuri'anmu da lokacinmu.
To, muna godiya, Dakta, da lokacinka da ka bamu a cikin wannan shiri. To, masu kallon mu, saboda lokaci kuma duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin na Afirka Gari Ya Waye, wadda ya zo muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu ka madadin shi bakon namun, Dr. Maina Gimba, a masanin harkokin siyasa kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke wato ƙungiyoyin goyon bayan jam'iyyar APC na jihohi 19 na arewacin Najeriya, haka kuma darakta ne a hukumar, wato a wata ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Yanzu ka madadin Kaftan Hausa da ba daman kawo muku shi wannan shirin da sauran abokan aiki da suka tallafa wajen naɗa wannan shirin, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'asalam.